Kamar yadda masu hikima suke cewa, tun ranar gini ranar zane. Duk wani wanda zaka gani ana cewa babba ne, to in za a komo baya sai an san waɗanda suka san shi yana ƙarami. Duk wanda aka ce yau ya samu ƙaruwa, to ana mai murna cewa gidan shi ya ƙaru. Amma me ya ƙaru? Yawan jama'a ko kuma a'a, qualité ake duba ko kuma quantité? Bi ma'ana adadin da al'umma ta samu na nagartar ƙaruwar ita kamata a ce ko da lokaci mutane su ɗauka da mahimmanci. A matsala ta tarbiyya a yau, matsala ce wadda kusan tana nema ta sha kan kowa. Saboda mi? Saboda galiban abin da yake faruwa shine abin ya riga ya yaɗu kusan ko'ina, amma ba wata ɓanna yanda ta yaɗu face in aka yi gyara da kaɗan kaɗan. Yanda ɓanna da kaɗan kaɗan ta yaɗu, haka shi ma gyara da kaɗan kaɗan yana iya yaɗuwa. Domin al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo isko, Allah ta'ala ya siffanta su da cewa suna cikin duhu, kuma ya siffanta su da cewa waɗanda ma suka kasance ba aiko na annabi ba gabanin shi a cikin wannan al'ummar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo same su, sai ya fara gina ruhinsu. Da suka ginu suka yarda da addini, wannan ya bayu da ƙarfinsu sai suke amfani da shi wurin gyara ba ɓanna ba. Sabanin a da suna amfani da ƙarfinsu ne wurin ɓanna. Shi yasa wani mai hikima yake cewa: "Alkaunu qabla maji'i Ahmad gabatun fiha dhi'abu bi suratil insani, lakin lahum fi zalami mahasin wal mar'u yajabu kaifa yajtami'ani." Duniya kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar daji ne wanda ke da kwai namun daji. Fiha dhi'abu, a ciki akwai kuraye, amma bi suratil insani, da siffar dan adam. Duk da irin wannan kuma ya ce suna da wasu, lakin lahum fi zalami mahasinun, a irin wannan cikin duhu da suke suna da wasu kyawawan ɗabi'u. Wal mar'u ya ajabu, mutum zai mamaki, kaifa yajtami'ani, ya za a haɗa irin wannan miyagun halaye da irin wannan kuma a ce mujtama guda ɗaya ake a ciki. Yan uwa masu daraja, galiban idan aka zo ana maganar tarbiyya da kuma harkar tsaro a yau, zaka isko in zaka shiga kasuwanni ko wani abu inda zaka isko, ko kuma ma ka iya cewa ana sara suka ko daba ko wani abu, zaka isko cewa matasa ne. Wani lokaci a yi amfani da yara. Me ke haifar da wannan? Dan uwa Dr. Abdulmuhsin ya yi bayani a kai, shine cewa wani lokaci ana samun kusur, ko mu iya cewa kasawa daga ɓangaren iyaye. Kasawan nan da ɓangaren iyaye shine ba ɓangaren ilimi kaɗai ya kamata a ba yaro ba. Akwai wanda za a iya ƙoƙari a ga cewa ya samu certificate babba. To idan ya samu certificate ɗin nan babba, bai san menene ya kamata a ce yayi ba, bai san menene bai kamata ba, to abin da zai biyo baya shine zai amfani da certificate din shi wurin cutar da mutane. Misali na biyu shine, me bambancin jami'in tsaro da yake riƙe da bindiga da kuma bambancin dan ta'adda da yake riƙe da bindiga? Wancan da bindiga, wannan da bindiga, sai dai tarbiyya ta sha bamban. Wannan kafin a bashi bindiga sai da aka mai tarbiyya cewa jama'a zaka tsare, zaman lafiya zaka tabbatar. Wannan kuma sai ya samu bindigar babu wannan tarbiyyar. Kenan abin da zai biyo baya shine bambancin wannan, wannan akwai makami a hannun shi, wannan ma akwai. Amma me yasa wancan ake ganin ma a kashe kuɗi a saya mar makami? Saboda an san cewa abin da zai alheri ne. Wancan kuma ake so a kashe kuɗi domin a ƙwace makamin da yake hannun shi, domin an san cewa samun makami a hannun shi haɗari ne. To haka 'ya'yanmu, duk lokacin da muke ganin cewa za mu samu musu kuɗi, ko za mu saya musu motoci, ko za mu sa su a boko, za su yi karatu ko wani abu, in ba tarbiyya, abin da zai biyo ba shine amfani za su yi da wannan damamakin wurin yin ɓanna. Sannan kamar yadda ɗan uwa yake faɗa ɗazu, na manta waye daga cikin malamai, dukkaninmu nan ba wanda ya zauna ya koya wa yaron shi cewa wannan sunan shi hannu da yare na da sha, wannan sunan shi randa, wannan sunan shi kaza. Ji aka yi iyaye suna yare, ‘ya'ya suka tashi da shi. To haka idan aka samu cewa iyaye suna koyar da tarbiyya a aikace, ‘ya'ya za su tashi da shi. Akwai wata ɓannar da za a yi a makarantar boko ko a makarantar islamiyya, idan aka zo ana bincikawa, sai ka ga an yi ɗaya, biyu, uku, ga wani yaro nan ba a same shi ba, ɗaya, biyu, uku, wani yaron an same shi. Sai ka rasa inda za ka yi bincike, sai ka isko wa'annan waɗanda aka damu da ci ne da shaƙinsu, amma ba cika damuwa da me suke samuwa ba. Babban abun baƙin ciki a yau shine akwai iyayen da ma suka ɗauki cewa aikinsu shine cewa 'ya'yan ko da su za su je su nemo. Wanda yau zaka isko 'yan mata za su iya fita, yara za su iya fita, yarinya sai ta dawo da babbar waya, yaro sai ya dawo da babbar waya, amma a rasa a ina ya samu, da su waye je complicité ko ya haɗa baki aka yi wata ɓannar. Duk iyaye ba su cika damuwa da wannan ba. Wanda kuma wannan yana daga cikin karamci wanda wani lokaci har wasu ke zargin dukiyar gado ba ta da albarka. Ba haka ba ne. Galiba abin da yake faruwa shine iyaye abin da suka dora ma kansu, yaran mu su yi boko, yaran mu su yi kaza, mu mu nemo, su za su ci. Sai zama yaron abin da ya iya shine kashewa, bai iya nemowa ba. Duk ran da baban ya zama baya nan, abin da zai biyo baya shine idan da yana kashe 50 ana ƙyale shi, yanzu mai tsaida shi 50 in ya tafi, zai iya kashe 150 ba tare da ya kawo 50 ba. Sai ka ɗan lokaci kaɗan abin da aka ɗauki shekaru ana tarawa ya lalace. To haka tarbiyya in ta ginu, Kyakkyawan gini da wuya da mutum ya tafi wani wuri ta iya rushewa. Fatan mu Allah Ta'ala ya kyautata ƙarshen mu gabaki ɗaya.